Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, gafata malam, to haka layi kuma yana buɗe masu kallon mu, ga kuma a ta hanyar WhatsApp muna jiran saƙonninku da kuma shawarwari da ƙarfafawa da za ku turo mana insha Allah, mun gode. To gafata malam, bisa wannan bayanai da muka sha haka na abin da yake bayyana mana suwaye Wahabiyawa kuma suwaye 'yan ahli sunna na haƙiƙa ko kuma waɗanda suka cancanci a kira su da ahli sunna. To a nan kamar yadda aka bayyana mana kowanne matsayinsa da mahangarsa da akan tafarkin da yake. To kusan za mu ga kamar tsakanin ahli sunna da Shi'a akwai kusan kamar inda suka haɗu. To a nan me za mu ce menene alaƙarsu ko kuma menene yake a tsakanin Shi'a da sunna wanda zai bambanta su?
Wannan tambaya ce ta asasi, Malam Abdullahi.
Na'am.
Kamar yadda salafiya suka yi ƙoƙari suke ta yi sai sun ƙwace sunan sunna sun koma su ne menene ahlus sunna.
Eh.
Haka suka zo da ƙoƙarin cewa Shi'a da sunna suna da nisa nisan sama da ƙasa. Wani lokaci ma sukan yi ƙoƙari su nuna ai su sun mafi kusa da sunna akan menene Shi'a.
Haka.
Wanda duk mutumin da ya kalli waƙi'iyya, wanda kuma su kansu malaman sunna suna faɗi na da da menene na yanzu, har malaman da muke da su na ɗariƙa a gida suna faɗi cewa menene tauhidi na Shi'a da na sunna iri ɗaya ne.
Haka. Masha Allah.
Saɓanin tauhidi na menene na salafiya.
Shi ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne. Tauhidinsa Allah yana da iyaka sama da ƙasa, ya zauna akan al'arshi, yana akan kujera. Wani lokaci in aka kawo mai labari marar daɗi yakan yi fushi, wani lokacin aka kawo mai mai daɗi yakan ji daɗi, wa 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 ila akhiral qa'ima, wanda malaman suna kada an ba su yadda da wannan. Kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutumin da yake ba wani alal itlaq da ya kai darajar shi da martabar shi, mahangar sunna da shi a iri ɗaya ne.
Haka. Eh.
Saɓanin mahangar salafiyya, wanda mun karanta a bahasinmu na Sheikh Ibn Taymiyyah da fadalolin Ali.
Haka.
Ibn Taymiyyah ya ce in ka bi kabarin manzon Allah kawai ka bi ka wuce malam, sallamar da kake mai a sallah ta wadatar. Ba wani dan sunnar da zai bi gaban kabarin manzon Allah ko dan Shi'a ba ce sai kaga yayi haka, assalamu alayka ya rasulullah.
Eh.
Amma dan salafiya zai wuce ya ce wanda na yi ma a sallah ta yi shi kamar manzon Allah kenan.
Subhanallah. Allah.
Ƙari akan wannan, iyayen shi suwa suka kai shi wuta? Salafawa. In kai magana su ce hadisi ne, alhali a Musulun ɗin ba hadisin Mu'awiya yana kira zuwa ga wuta, sun san akwai shi mana. Amma aka ce ai shi wannan hadisin dole a gyara shi.
Haka.
Amma na iyayen annabi aka ce wallahi iyayen annabi yan wuta ne. Baban Ali alaihi salam aka kai shi menene? Wuta shi ma. Amma iyayen Mu'awiya aka kai su ina? Aljanna. In ka zo kan ahlul baiti zaka ga Shi'a da sunna ɗaya ne, illa kawai abu ɗaya ne ya raba su, wanda mun faɗi cewa malaman sunna su ba su ɗauka kalifanci hakkin Ali alaihi salam da 'ya'yan shi ba ne.
Eh.
Saɓanin Shi'a. Shi'a sun tafi akan cewa khalifanci hakkin Ali alaihi salam da menene 'ya'yansa.
To afwan. Eh, eh. Afwan, muna tare da Malam Suleiman daga Libya. Assalamu alaikum Malam Suleiman. Ikon Allah ta katse. Na'am. Da yake lokacin da masu kallo ne sai dai mana haƙuri.
La ba matsala malam, ni ma ina so su zama sun sa bakin su, musamman ma salafawa malam.
Na'am.
Wala Allah su ce abin da na faɗi ba daidai ba ne, wannan ina son shi sosai sosai malam.
Haka ne. To masha Allah.
Yawa wannan saɓanin menene?
Na'am.
Malaman salafiya cewa su Shi'a sun tafi akan cewa khalifanci hakki ne na Ali da 'ya'yan shi. Malaman sunna suka ce mu a nan mun rabu da ku.
Haka ne.
Ali yana da darajar shi da matsayin shi, amma mu ba mu ɗauka khalifanci hakkin shi ba ne. Saboda haka mas'ala ta asasi, bambanci na asasi tsakanin Shi'a da sunna shine wannan mas'ala.
Eh. Eh.
Amma tauhidi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, matsayi da darajar iyalan gidan annabi duka sun haɗu a nan. A ina suka rabu? Waɗannan sun ce khalifanci haƙƙin Ali alaihi salam da 'ya'yan shi, waɗannan sun ce kalla.
Eh. Haka.
Dan Allah dan annabi wannan ya isa a tada rigima? Alhali tauhidin salafiya daban, matsayin manzan Allah a mahangar salafiya daban da sauran al'umman manzan Allah, Ahlul Baiti mun je abin da suka faɗi akan su, ba su tsina naman musulunci ba, su zubar da jini. A ina kawai salafiya suka haɗu da sunna? A khalifofi. Wallahi Allah shi ma in ka bi diddigi, wallahi zaka ga khalifofin su ma ba wai sun tsira ba ne kamar yadda wasu malaman suke faɗi na sunna, cewa su ma khalifofin ƙarya suke yi, ba san su suke. La aƙalla mu ce sun haɗu da sunna a menene? Khalifofi. Wannan ashe yana nuna cewa ba yadda mutane ba ne suke zawarawa, wai shi'a suna bangon sama ne, suna menene? Bangon yamma. Kalla malan, matsalar da ta raba su matsala ce ta kalifanci. Akan wannan asasin ya kamata lalle kuma idan wasu suna ganin kila ne ina faɗin haka, za su iya tuntuɓan malaman sunnan na hakika ne.
To, Hakan. Hafwan, muna tare da Alhaji Abdullahi daga Najeriya. Assalamu alaikum, Alhaji Abdullahi. Ikon Allah. Wata katse ko? Alhaji Abdullahi daga Najeriya. Na'am, thank you.
Malam, saboda haka wannan abin ba wai ni kaɗai nake faɗin shi ba. Malaman ɗariƙa a Najeriya ma suna faɗin wannan. Wanda kuma ya kamata al'umma su lura, shi yasa muke cewa ya kamata a taka ma mutanen da suke magana da rigan malanta da ba malamai ba ne. A kuma a tambayi malaman aji, me ya raba ku da shi'a? Wala Allah wani ya ce fiqihun ku ba ɗaya ba ne. Wannan fiqihu kuma mas'ala ce, ko a sunna fiqihu ai ba ɗaya ba ne. Akwai malikiya, akwai hanafiya, akwai shafi'iya, akwai hanbaliya. A cikin malikiya ta kanta akwai menene? Saɓani. Ka ƙyale fiqihu, muna magana asasi na asasi. Wannan a dunkule. Wannan kuma al'umma su lura, wannan abin da salafiya suke ƙoƙarin kululanawa, sunna daban shi'a daban, ya kamata su fito fili ne su ce shi'a daban, salafiya daban. Ba abin da ya haɗa shi'a da salafiya, ba matsala wannan su faɗi. Allah su daban, namu daban. Da gaske Allah da suke sifatawa ba mu yarda da waɗannan sifofin da suke faɗi ba. Sifofin da suke ba manzan Allah ba mu yarda da su ba. Yanda suke ta'amuli da iyalan gidan manzan Allah ba mu yarda da wannan ta'amulin ba. Amma sunna.
To afwan, muna tare da Hajiya Ramatu.
To, bismillah.
Hajiya Ramatu daga Salga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba sauti. To afwan, muna da saƙon Malam Nasir Tela daga Rigasa Kaduna, yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi. To ma muna maka fatan alkhairi, Malam Nasir, mun gode sosai. Na mun ga fatan wannan yau da
Saboda haka wannan katangar ta sa ƙiyayya tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda salafiya suke ƙoƙarin su samar da sunan cewa su sunna ne, sun cewa akwai nisa ta sama da ƙasa tsakanin shi'a da sunna, kalla, ba haka ba ne. Amma in suka ce akwai nisa tsakanin shi'a da salafiya, wannan ba matsala, ba mu kaɗai ba ne, tsakaninsu da sunna ma akwai menene? Wannan nisa.
Nisa.
Wannan kuma su suka samar saboda su suka kafirta duk mutumin da baya da menene? Irin aƙidarsu. Yanda suke cewa shi'a kafirai ne, haka suke cewa menene? Malaman ɗariƙa su ma menene? Kafirai. Yau idan sun ce a kashe shi'a, sun je sun ƙona gidan shi'a, suna jiran su gama da shi'a ne su dawo kan wane ne? Ɗariƙa. In ka gaba su yi ba, sai dan sun san cewa menene ba zai yi ba. Amma duk ran da suka samu fursa suka ga cewa za su iya yi, ka tabbata za su yi ba ɗariƙa abin da suka yi ma shi'a. Saboda hukuncin shi'a da ɗariƙa a gurinsu duka menene? Kafirai ne.
Su kaɗai ne musulmi.
Su kaɗai ne musulmai, su kaɗai ne waɗanda in watan Ramadana ya kama Allah subhanahu wa ta'ala yake gafarta ya yanta ya sa aljanna. Kila za su ce ma Ramadana Allah zai yanta miliyoyi, biliyoyi kaza, wanda adadin yan salafiyan ai bai kai wannan adadin ba.
Haka ne.
So Allah ya rasa wanda zai gafarta. Saboda haka duka wani mai salafiya kowa yana cikin menene? Aljanna yan Ramadana ya zo maulana.
To muna tare da Muhyiddin Zahira. Na'am. Malam Muhyiddin, muna jin ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
An lafiya.
To alhamdulillah.
Kalau malam.
Lafiya da wani tambaya ne.
To bismillah malam, muna ji.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka.
Muna ji malam.
Hello, kuna jina?
Na'am.
Ina tambaya ne dama game da Sayyidina Abubakar da Usman da Afsa da Aisha, me matsayin su a gun A kiran shi yana so a gaya matsayin su.
Na'am. To, mun gode Malam Muhiddin.
Yawa, duk da yake wannan
Duk da ba faɗi daga inda yake ba.
Ina so a bayyana mun.
Na'am. To, Muhiddin daga Najeriya.
To Malam Muhyiddin, mun gode, Allah saka da alkhairi. Duk da yake wannan tambaya din ta fita maudu'in mu, amma ba laifi in amsa ta.
Hakan.
Cewa menene matsayin Khalifa Abubakar da Umar da Usman da Hafsa, musamman ma da ya zama cewa sukan yi ƙoƙari su nuna cewa Shi'a ba sa ganin Khalifa Abubakar da kima da daraja, suna zagin matan Manzan Allah wa ila akhiril qa'ima. Amma a dunkule abin da zan ce, bayan da suke faɗi ba ne al'amarin yake ba.
Hakan. Gaskiya.
Na farko, ba wani a Shi'a, insha Allahu nan gaba za mu yi magana, musamman Shekul Islam da yake cewa wai 'yan Shi'a sun ce Khalifa Abubakar da Umar da Usmanu ba musulmai ba ne. Ba wani mutum malami a Shi'a da ya zama da gaske malami ne wanda yake faɗin wannan magana a kansu.
To, afwan, muna tare da Malam Muhammad Sabiu daga Kamaru. Muka amsa sai ya amsa. Malam Muhammad Sabiu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Muhammad Sabiu daga Kamaru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Ni ne Muhammadu Sabi daga Kamaru.
To bismillah.
Malam, muna ji.
Muna fatan za a ji daga waya a kashe TV din.
Duwala.
Na'am.
Mu dai muna jinjina muku, Allah ya ja kwanan ku.
To alhamdulillah, tare da ku. Kuma muna jinjina muku kasancewa ku tare da mu. Mun gode to Malam Muhammad Sabiu. Sai muna ta wannan sako daga Nura Nijar Jamhuriya yake cewa Malam Judi, muna jin daɗin kasancewa tare da ku kuma Allah ya saka muku.
Yawa, da Allah in zai yi a ban lokaci in amsa tambaya ɗin nan, saboda musamman wani lokaci in ba ansa tambayar ba sai a ce kun gani sun ƙi ansawa sun tsere.
Mun gode. To bismillah. In ba amsa ba zai
Saboda haka ko da za a daina shigowa da wasu, da Allah a taimaka min a ban lokaci in amsa tambaya.
sai an amsa wannan. To bismillah. To bismillah saboda yanayin lokaci din namu.
Yawa. Na farko, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan maudu'i ya kawo mu kan magana akan Khalifa Abubakar da Umar da Usman, za mu yi magana a kansu.
Na'am. Masha Allah.
Illa kawai abin da ya kamata masu kallo su sani cewa Shi'a ba sa ganin Khalifa Abubakar da Umar da Usmanu wai a matsayin mutanen da ba sa addinin Manzan Allah. Kalla, ba haka ba ne. Na farko.
Haka ne.
Na biyu, Shi'a suna ganin cewa Khalifa Abubakar da Umar da Usmanu sahabbai ne daga cikin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku, Shi'a ba sa ganin cewa Khalifa Abubakar da Umar da Usmanu wai ba su taka ma musulunci komai ba. Matsala ba a nan take ba. Abinda Shi'a suke cewa, kalifanci a bayan Manzan Allah akan asasin ruwayoyi da suka zo daga Manzan Allah, kuma a Gadir mun karanta cewa Ali shi ne wanda ya kamata ya zama khalifa. Kuma Ali alaihi salam ya faɗi kalifanci menene hakkinsa ne.
Eh.
Duka wannan akwai buƙatar za mu kawo wannan matsala ita ce, kuma na faɗi a baya, na ce abin da ya bambanta Shi'a da sunna, Shi'a suna ganin kalifanci haƙƙin Ali alaihi salam da 'ya'yan shi mane ne, wani banda su ba wanda yake da haƙƙin ya kalifanci.
Eh. Mm. Eh. Haka ne.
Sannan kalifanci da ma'anar da muka faɗi a Gadir ba da ma'anar da mutane suke sawwarawa ba.
Mm.
Wannan na farko.
Haka ne. Na'am.
Amma magana iyayen Annabi, Shi'a suna da aƙida a kan meye, astaghfirullah, matan Annabi.
Eh. Eh.
Shi'a suna da aƙida kan iyayen Annabi da su kansu Salafawa da sunna ba su da irinta. Wace iri? Cewa menene matar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya kira ta da uwar muminai, yana nufin cewa menene Bayan da za a yi wani musulmi ya taɓa ganin sha'awarta ko ta burge shi, kamar yadda ita ma ba yanda za a yi wani mutum banda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya burge ta. Suna ƙoƙari su ce wai mun ce Aisha ta yi zina, ta yi menene, wal iyazu billah. Kalla, shi'a abin da suke cewa menene?
A bakinsu aka
Uwar muminai Aisha, bayan da za a yi ta ga shawar wani, bayan da za
Na yi ka.
To afwan.
a yi wani ya burge ta.
Afwan, bari mu amsa wannan.
Hello?
Da kun bar ni na gama, ina da nukta, a ɗan yi min haƙuri a bar ni in karkare bashi amsa.
Na Malam Abdullahi daga Najeriya. Eh, to bari mu amsa wannan ɗin sai mu abin nan an riga an ɗaga.
Ba matsala malam, bismillah malam.
Na Malam Abdullahi daga Najeriya. To shikenan, ta yanke ga wata wannan.
Yawa, wannan matsala ɗin kamar wani abu ne ake kamfe da shi.
Za mu dawo. Eh.
Cewa yanzu kila wani ma zai iya cewa tunda suka fara ba su kira Khalifa Abubakar ba.
Mm.
Tunda suka fara ba su ce Ummul Mu'minin Aisha ba.
Mm.
To a dunkule a taƙaice, Shi'a da sunna, Shi'a suna ganin uwar muminai Aisha da uwar muminai Hafsa a matsayin iyayensu.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm.
Kuma mustahili ne su yi wani abu wanda zai zubar da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na abin da ya shafi su kula maza ko abin da ya kama da haka.
Mm. Mm.
Wannan a ra'ayin menene?
Shi'a.
Shi'a. Wannan kuma saboda karama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Wannan wa muka suka faɗi shi, amma ku zo mu je sunna mi suka faɗi akan uwar muminai Aisha.
Mm.
A ɗan yi min haƙuri in fita maudu'i.
Mhm. To kafin ka nemo, akwai Abdulsalam daga Libya yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi Alwilaya, kuma na'am abin da yake cewa kenan. Sai Abba Hashim wanda yake cewa ya tambaya ba amsa masa ba, muna baka haƙuri saboda tambaya ba wannan maudu'in ba ne, ba wannan ɓangaren ba ne. Insha Allah idan wanda abin ya shafa za su amsa maka insha Allah. To ga fata wannan.
Yawa, akwai ruwayar da suke kawowa wanda da yawan su malaman sunna ɗin su musamman malaman salafiyya sun rikice akan ruwaya ɗin.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Kuma malaman su ɗin menene? Sun inganta ruwaya ɗin. Sun ce ruwaya ce menene?
Na'am.
Ingantacciya.
Eh.
Bari mu ba da misali a kai. Ya zo a riwaya, a bari mu kawo ingantawa Allama Albani. Maganar da Allama Albani ya yi sai ya zama cewa menene? Salafawa su ba da amsa.
Na'am.
Saboda kaɗa'an malaman sunna ba za su ci mutuncin uwar muminai Aisha ba. Amma ku bari ku ji me suke cewa.
Mm.
Ya ce kanat Aisha,
Mm.
ya ce ya zo a riwaya Aisha ta kasance, kaga ba so ɗaya ba, ta amuru banati akhwatiha, tana umurtar ‘ya'yan mata, mata ‘ya'yan menene?
Na'am. Mm. Mm. 'Yan uwanta ma.
‘Yan uwanta mata. Wa banati ikhwatiha, da mata ‘ya'yan menene?
Mm.
‘Yan uwanta maza.
'Yan uwanta maza.
Su yi menene? An yurda'ina, su ɗauki mamansu. Wa suka faɗi? Ku bari Allama Albani zai ce ruwaya ce ingantatta. Wa suka faɗi? Suka ce wai uwar muminai Aisha takan dibi mata daga cikin 'ya'yan 'yan uwanta mata da maza, ta ce ku ba wancan mama ya sha, ku ba wancan katon mama ya sha, ku ba wancan katon mama ya sha. Me yasa take haka? Ya ce man ahabbat Aishatu an yaraha. Duk wanda Aisha take so ya ganta bata sa hijabi ba, sai ta ce ma 'yan uwanta maza da mata ku ba wannan maman saboda yana so ya zo ya gani ba hijabi. Wannan a ina? A littafin sunna. Allama Albani ya ce wannan isnadin ta sahi. Ka ja shi malam har zuwa madda nawa? Muna da mai 100 kai mata madda 100. Me yasa? Ya ce wa yadkhula alaiha, saboda ya shigo gidan manzon Allah ya ganta ba hijabi. Wannan ba zagin uwar mumine ne Aisha ba. Idan zagin uwar mumine Aisha kafirci ne, a cire wannan a littattafan ku mana. Me yasa su Allama Albani suka inganta? Allama Albani yake cewa ina inganta hadisi ba ina nufin isnadin shi ba, ina nufin matanin shi ya inganta. Ya ce wani iri ne? Wala Allah wani ya ce ɗan ƙaramin yaro za ta ba, ai ƙananan yara take nufi. Ya ce wa in kana kabiran, ko da babban mutum ne ko so nawa za su ba shi nonon yasa? Ya ce khamsi rada'atin, za ta ba shi, za su tsotsa nonon wannan matar har so nawa? So 5.
Da ta'abirin wani malamin mu, Allah ya ja kwanan shi, ya ce wallahi ban san yadda za a yi wannan tsotsar ba. Wasu malamai da suka ruɗe su suka ce tatsowa zai yi. Mun ji tatsowa zai yi ya bata. Ruwaya ba ta ce tatsowa zai yi ba. Wallahi ya za a yi su zo su sha maman? Wallahi mu ba mu sani ba malam. Ku ya kamata ku yi bayani, ku da kuke da ita.
Allah sauke.
Summa yadkhulu alaiha.
Allah ya sauke. Na'am.
Summa yadkhulu alaiha.
Eh.
Sannan bayan an bashi, waɗannan matan sun bashi mama ya sha, sannan menene? A bashi izini ya shigo gidan manzon Allah ya ga uwar mu'mini Aisha ba hijabi.
To ai zai zama kafin ya sha nonon ya kalli ya aikata haramci tunda kallon mace ba hijabi kaga.
Wallahi ban san ya za a yi ba malam. Wa abat Ummu Salamata wa sa'iru azwajin nabiyyi an yudkhilna alaihinna bitilka rada'a ahadan minan nasi. Sauran matan annabi suka ce ba su yarda ba. Wa kawai yarda? Uwar mu'mini Aisha. Suwa suka faɗi? Malaman. Ku tambaye su me ma'ana wannan ruwaya din. Ta inganta ko bata inganta ba? Tana nan a littafanku.
Allah ya sauke.
A ina?
Allah ya sauke.
Qala al-allama Albani ya ce sahihun. Wannan a ina? A littafin shi menene? Sunanu Abi Dawuda. Dama Albani yana da sahih da da'if din Sunanu Abi Dawud.
Mhm. Eh.
Yawa, a wannan littafin Allama Albani yake cewa wannan ruwayar sahihiya ce. Wannan bugun Darul Kitabil Arabi, Beirut, hadisi mai namba 2063, shafi juz'i na biyu, shafi na 180, babi fi man harrama bihi.
Mm.
Kar wani ya ce ɗaba shi ba irin wannan ba ne, ya ce ya nema.
Mm.
Wannan akwai su menene? Akwai su da yawa a littattafanku. Wannan shine son uwar mumine Aisha. Dan Allah dan annabi.
To Malam Allah ya saka.
Ba ma kawai saboda ita uwar mumine Aisha ba. Yanzu ka kaddara limamin garin mutum ko malamin garin, wani ya zo ya ce matar wannan malamin tana sa 'ya'yan 'yan uwanta mata su ba ƙato mama ya sha saboda ya ganta ba hijabi.
Mm. Mm.
Dan Allah ba cin mutuncin malamin ba ne?
Allah ya sauke.
Al'umma ma za su ce a daina bin shi sallah. Amma matar manzon Allah an faɗi an zauna lafiya. Sai dai a zo to hadisin ya inganta, amma ma'ana shi ai ba suwa suka yi suka sha ba, roba aka kawo aka tatsa, mun ji roba aka kawo. Sun shiga sun ganta ko ba su ganta ba? Sannan wace fa'ida za ta samu in su shiga suka ganta? Wace fa'ida za ta samu? Dan Allah dan annabi. Sannan a ƙaddara dan Allah dan annabi da Shekul Islam ne haka, dan Allah dan annabi su Allah ma Albani za su inganta ruwayan nan?
A ce iyalinsa shek.
A ce iyalin shi suke yi. Me yasa sai iyalin manzon Allah? Me yasa kullum kasuwanci da raba al'ummar annabi da iyalan manzon Allah ake yi?
Wa iyaz billah.
So saboda haka al'ummar annabi su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi. Wallahi in aka ce ai wannan tone-tonen baya da daɗi ne. Muna kallon menene?
Musa.
Karama da tudun manzon Allah ne. Manzon Allah ma ba su bar shi ba. Shi ma in ina da lokaci a bari in karanta ruwaya ɗaya, duk da ya fitar da ni maudu'i, amma ya kamata in karanta ta malam.
Shi wanda ya ta wannan Muhyiddin.
Eh, ban san ko kuna da lokaci ba ne.
Lallai akwai ƙarancin lokaci idan akwai saƙo ma na a Zaharaddini daga Kazaure yake cewa hakika muna tare da ku, muna jin daɗin wannan shiri naku. Allah ya saka muku da alkhairi. Sai Ibrahim Ayuba Funtuwa yake cewa Allah ya biya da shahada. Muna godiya Malam Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa. Sai Salisu Isiyaku yake cewa assalamu alaikum. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Kuma yake cewa dai a taƙaice idan malam ya buƙaci a ba shi dama ya amsa a tambaya, mana malam ya buƙaci lokaci to a ringa ba shi.
Eh.
To Malam Isiyaku mun gode da wannan shawara ɗin. Za mu yi ƙoƙarin haka da yake dai lokacin na masu kallo ne, don haka muke ƙoƙarin kiyaye lokacinsu. Lokacinsa ya kammala, yanzu lokacin masu kallo ne za su iya kira, don haka ba ma muke ƙoƙarin kada a tauye a lokacin masu kallo, amma dai za mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Malam ya nema sai mu yi ƙoƙari mu bashi, mu ƙara masa lokaci ɗin bayan nashi. Na'am. Sai Muhammad Fodiya Shanono ke cewa assalamu alaikum, hakika muna jin daɗin wannan shiri da Sheikh Yusuf Judi yake gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna jin daɗin kasancewarka tare da wannan shirye-shirye namu.
Kuma Allah ya saka maka da mafi alkhairi. To ina ga da ɗan sauran irin lokaci.
Yawwa, suka ce an Aisha, kuma duk suka tashi zagin manzan Allah da zagin iyayen annabi, da wa suke laɓewa?
To afwan, wai akwai kira.
Da uwar muminai Aisha.
Akwai kira, an dakata haka. Na'am.
To malam, da na kawo wannan ruwayar su ji cin mutuncin da suke ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na. To na'am. Assalamu alaikum, Sharif Abbas daga Najeriya, Kano.
Wa alaikum assalam.
To barka da yamma. Bismillah. A gurguje.
An wuni lafiya?
Na'am, alhamdulillah.
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah, duk da cewa na zo na tarar da program din ne, ban fahimci ainihin hakikan mabu'in da ake tattaunawa ba.
Eh,
Na'am.
Amma akwai hadisi da na tadda yana karantawa game da Ummul Mu'minin sai da Aisha.
eh,
Na'am.
Abinda nake so malam ya fahimtar da ni,
Eh.
eh.
shi wannan hadisin me muhallin shahid a kansa, me ake so a fito da shi da ya kawo wannan hujja?
To mun gode.
Mun gode ƙwarai.
Na'am, an fahimci tambaya ta ko?
Insha Allah. Haka ne.
Eh, sosai wallahi malam, mun fahimta, Allah ya saka da
Eh, ƙwarai an fahimci tambayar kamala.
To masha Allah.
Masha Allah.
alkhairi malam, mun gode ƙwarai.
So eh,
Yawa ni abin da nake so in kafa hujja da ya zama shi malamin ya faɗi cewa baya nan.
eh, eh,
Wani ne ya tambaya akan cewa meye matsayin Aisha da Hafsa da Abubakar a mahangar Shi'a.
eh.
Wanda fil a amal agalab mutane sukan yi ne saboda su nuna ma masu kallo cewa ku sani fa waɗannan ba sa son menene Aisha da Hafsa.
Mm.
To shi yasa na kawo wannan hadisin wanda malaman salafiya suka ce ingantacce ne, wanda yake nuna cin mutunci ga uwar muminai Aisha.
Haka ne. Mm. Wanda su salafiya su suke yi.
Kuma sun inganta shi malam, mun kawo abin da ba mu ne ba masu alhali alhali dan Allah dan annabi akwai wane ne zai iya taɓa sawwara duk ma'anar da ko za a bashi da tawilin da za a yi, zai yi uwar muminai Aisha ta bari wani ya shigo ya ganta ba hijabi?
Eh. Kuma suke ƙoƙarin jifan mu da mu ne ba ma ganin girman su, ba ma son su. Haka ne. Wannan kaga ɗa'an ne da cin mutunci ga su iyayenmu muminai abin.
Wannan akwai shi a littattafan ina salafiya, amma ba a ce suna zagin menene uwar muminai Aisha.
Lokaci ya ƙare ne, ana ta ɗaga mana hannu. Sahabbai ba sai mu za a ce muna zagin su. To masu kallon mu, lokaci mana halin nasu ba tare da mun shirya ba. Kusan dai a nan za mu nemi uzuri mu dakata, sai kuma a zama na gaba a mako mai zuwa na kama wannan lokaci kuma kama wannan rana ɗin. Wanda suka tunkari shirin, ana fara shirin ne ƙarfe 9 zuwa 10:30. Na haka sati mai zuwa ana iya tunkarar shirin ƙarfe 9 zuwa 10:30. Akwai shawara za a bayar sai a kira. Maimaitawa shirin za ta maimaita duk bayan awa 7. Daga yanzu zuwa awa 7 zai zama na an maimaita shi wannan shiri ɗin. Wanda ya tunkari tsakiyar shirin yana iya bibiya nan da awa 7 masu zuwa insha Allah. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da shi kuma babban baƙonmu malaminmu Malam Yusuf Umar Judi, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba.
To malam, na gode, Allah ya saka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِّلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا